Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi Larabci da Turanci a sauƙaƙe. Darasi na 15, zango na biyu. Yau ma dai mun zo muna da kalmomi, ko in ce da kalma kamar wannan. Waƙafa, stood up, miƙewa. Wannan kalmar ita za mu yi amfani da ita a cikin jumla, mu ji yadda take kasancewa da yadda ake ainihin wato karanta ta. Misali, waqaftu amama albayti. I stood up, I stood in front of the house. Na tsaya a gaban gidan. Misali na gaba, waqafta amama sayyarati. You stood in front of the car. Ka tsaya a gaban motar. Misali na gaba, waqafna fil maidani. We stood in the field. Mun tsaya a cikin filin. Kun ga mun ba da misalai kamar guda uku. Misalin farko shine wanda ni ne na tsaya da na ce waqaftu. I stood up misali. Sai na biyu waqafta, wato you stood up, wato kai ka miƙe. Na ƙarshe kuma shine waqafna, mu mun miƙe, wato we stood up, mu mun miƙe misali. Kun ga misalai guda uku kenan. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga zuwa mu na WhatsApp, a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.